Wannan dai na zuwa ne bayan da kotun masana'antun ta ƙasa da ke nan Kano ta umarci gwamnan Kano Ganduje da ya yi biyayya ga umarnin kotun ta hanyar dakatar da waccan takarda ta korar shi Muhuyi Magaji Rimin Gado daga aikinsa a matsayin shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen ta jihar Kano. Mai ƙara Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya dai yi ƙarar gwamnatin Kano, sai kuma majalisar dokoki ta jihar Kano da kuma babban lauyan gwamnatin Kano, har wa yau kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano. Muhuyi Magaji Rimin Gado dai yana korafin cewa gwamnatin ta Kano ta take masa haƙƙinsa ta hanyar korarsa daga aiki ba bisa ƙa'ida ba. Babban dalilin kenan da ya sanya ya garzaya kotun, domin dai a cewarsa kotun ta shiga tsakani. To sai dai lauyan Muhuyi ya bayyana cewa dama dai babbar damuwarsu sun zo kotu ne domin dai a yi musu adalci.
Sunana Yusuf Ali Faragai, kuma ni ne lauyan wanda ya shigar da ƙara a gaban kotu, wato Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. To, kamar yadda ka ji a gaban kotu, wato babban dalilin da ya sa muka zo gaban kotu shine wasu takarda da aka kawo ta kora, wacce mu a fahimtar mu takarda ce da aka kawo ta ba bisa ka'ida ba. Babban dalilin mu na zuwa kotu shine akwai wata takarda da ta wanda muka shiga kara ta ɗaya, wato gwamnatin jihar Kano ta kawo wa shi client ɗinmu, wato chairman na anti-corruption, cewa wato Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, cewa sun dakatar da shi daga matsayinsa na chairman na wannan ma'aikata. So kuma dama a baya kafin hakan ta faru, shi client ɗinmu mun je gaban kotu, wato National Industrial Court Abuja, mun shigar da ƙara wa National Industrial Court ta tabbatar da cewa shine halastaccen wato shugaba na wannan ma'aikata. So sakamakon wannan takardar da suka kawo, wanda mu a fahimtar ta zo ne bayan ma kotun ta yi hukunci, kuma hukuncin nan wajen sama da kwana 40 da yin hukuncin nan ba wanda ya ɗauka ƙara a cikinsu. So mu a fahimtar mu kaga tunda ba wanda ya ɗauka ƙara, kamar sun yadda ne sun yi biyayya ko kuma za su yi biyayya ga wannan umarni na kotu da ta bayar. To amma abin da zai ba mu mamaki shine bayan sun kawo wannan takarda, sai gashi wasu mutane da muke zargin cewa ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da muka yi ƙara ne suka turo su, suna zuwa suna attacking ɗin client ɗinmu, suna ƙoƙarin za su kama shi, wanda kuma mu a fahimtar mu yin hakan ya saba ma tsarin mulki, ya saba ma shi right na client ɗinmu a matsayinsa na halattaccen ciyaman na shi ita wannan ma'aikata. Saboda haka muka zo gaban kotu, muka nemi kotu cewa ga abin da ya faru a baya, kuma yanzu ga abin da yake faruwa. Saboda haka muka ce kotu ta shiga tsakani ta bamu abin da ake kira wato status quo ante bellum. In an ce status quo ante bellum shine ko
Abin dai jira a gani lokaci.